Masu iya magana na cewa ilimi haske ne, tabbas wannan magana haka take, ilimi haske ne. Domin duk sadda mai ilimi ya yi magana za ka tarar ta bambanta da ta jahili. Masu sauraro, Assalamu alaikum. A cikin wannan bidiyon za ku saurari wani tsokaci da shehin malamin nan Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi a kan hikimar da ta sa Allah ya saukar da addinin Musulunci a cikin al'ummar Larabawa. Malam ya yi bayani mai hikima na ilimi da ya kamata a rubuta shi da tawadar zinari. A cikin bayanin nasa ya bayyana cewa saukar da addinin Musulunci a cikin al'ummar Larabawa kamar wata amana ce da Allah ya ɗaura a kan wannan al'ummar ta isar da saƙo ga dukkan duniya. A ciki ya fitar da wasu nukuɗoɗi masu muhimmanci. Muhimman batutuwan da ya tattauna a cikin wannan bayanin nasa sun haɗa da shi kan shi location ɗin gurin da aka saukar da wannan da ita wannan da risala ta ƙarshe, wato annabin ƙarshe na wannan zamanin, shi kan shi guri ne wanda yake a tsakiyar duniya, wanda zai ba da dama ga masu isar da saƙo su iya kai saƙon inda ya dace. Sannan kuma ya yi bayani akan ɗabi'unsu da juriyarsu da al'adunsu wanda suka dace da wannan saƙon da aka saukar a cikinsu, ta yadda waɗannan ɗabi'un sun taimaka matuƙa wajen ganin sun isar da wannan saƙo. Ɗaya daga cikin abin da ya ja hankalina shine ya yi bayanin cewa al'umma ce waɗanda suke ba su da ragwanta, jarumai ne ta fuskar yaƙi. Idan muka duba a tarihi cewa addinin Musulunci ya fuskanci tasgaro, ya fuskanci kai hari daga wurare da dama, wanda jarumtar waɗannan mutanen ta sa sun iya karewa, sun iya yin yaƙi domin kare addinin da kuma isar da saƙon inda ya kamata ya je. Mu saurari bayanin malam domin mu amfana.
Allah subhanahu wata'ala ya aiko da wani annabi daga cikin zurriyarsu, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuzakki wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Yayi addu'a shi da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam cewa Allah ka aiko da wani manzo daga cikinsu da zai riƙa karanta musu ayoyinka, yana koyar da su littafi da hikima, kuma yana musu tarbiya. Wannan addu'a ce da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi ta cikin nutsuwa da yarda da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana jin shi kuma zai anshi addu'arsa. Kuma haka aka yi, Allah subhanahu wata'ala ya ji wannan addu'a tashi da shi da ɗansa a lokacin da suke wannan gagarumin aiki na ginin Ka'aba, ya kuma ansa wannan addu'ar tasu. Ansar wannan addu'ar tasu kuma ita ce bayyanar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana ne daga zurriyar Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗansa Annabi Ismail. Duka wasu annabawa da suka zo bayan Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Ismail, ko da kuwa sun kasance daga cikin Larabawa ne, kamar Annabi Hud, kamar Annabi Shu'aib, kamar Annabi Salih, to amma dukkaninsu ba su kasance daga zurriyar Annabi Ismail ba, ba su kasance daga zurriyar Annabi Ibrahim ba. Saboda haka ba su ne ansar addu'ar Annabi Ibrahim, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum ba, ba su zama su ne ansar ba. Kuma su Allah ya aiko su ne zuwa ga mutanensu kaɗai, aikensu bai kasance zuwa ga duniya gaba ɗaya ba. Aikensu inuwar, wato lemar aikensu ba ta lulluɓe duk duniya ba, iya mutanensu kaɗai aka aiko su zuwa gare su. Saboda haka ba su ne ansar Annabi Ibrahim ba alaihi salam. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine kaɗai wannan ansar. Allah kuma ya tashi ya zaɓo shi daga cikin al'ummar Larabawa. Me yasa Allah subhanahu wata'ala ya zaɓo Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga cikin al'ummar Larabawa, tare da cewa akwai manya-manyan al'ummu waɗanda suke da wayewa da ci gaba na rayuwar duniya a wannan lokacin? Akwai al'ummar Rumawa, akwai al'ummar Farisawa, akwai al'ummar Girkawa, akwai al'ummar Indiya, akwai al'ummar China, wanda dukkan manya-manyan al'ummu ne waɗanda sun daɗe da ci gaba da wayewa, musamman ta fuskar rayuwar duniya. Amma Allah bai ɗauko annabi daga cikinsu ba, sai ya ɗauko su daga cikin wata al'umma wacce a wannan lokacin ake mata kallon koma baya, bata tanadi wani abu na wayewa ba. Al'umma ce da take rayuwa a cikin sahara, al'umma ce da ba ta da wani abu na ilimi rubutacce.
Komai da ka suke yi. Ya aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito daga cikin wannan al'umma ta Larabawa? Dalilai ne da yawa. Daga ciki akwai ingancin nasaba, ingancin nasaba wacce take danganta su zuwa ga Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim alaihi salam. Idan har Allah subhanahu wataala ya ji addu'ar Annabi Ibrahim, ya kuma yi niyyar ansa masa wannan addu'ar da ya ce wa ba'ath fihim rasulan minhum, ka aiko musu daga wani manzo daga cikinsu, wato daga cikin wannan zurriyar tasa. To dole ne ya kasance aiken ya kasance cikin wannan zurriya, wannan zurriya kuma sai ya tabbata cewa zurriyar Annabi Ibrahim ce alaihi salam da ingantacciyar nasaba. Babu wata al'umma a yawancin lokacin da take kula da nasabarta da dangantakarta da asalinta kamar al'ummar Larabawa. Al'ummar Larabawa ne duka duniya ta yadda da ruwayoyi masu gangan cewa jikokin Annabi Ibrahim ne alaihi salam, jikokin Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Al'umma ce, domin al'ummar Larabawa al'umma ce wadda suke da wato suke alfahari da asalinsu, suke alfahari da nasabarsu. Shi yasa ya zanto waƙe-waƙensu da hudubobinsu suka cika da bayani na alfahari, maganganu na alfahari da nasaba da asali, wanda har ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan aiko shi ya gargaɗe su akan cewa su guje wa alfahari da nasaba da asali, domin ba shine ma'auni a gurin Allah ba. Ma'auni a gurin Allah shine kyakkyawan aiki da takawa, shine abin da Allah yake dubawa ya ba wa mutum daraja da karamci da ɗaukaka, amma ba nasabarsa ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbansa, inna Allah auha ilayya an tawada'u, Allah ya mun wahayi cewa ku riƙa yin tawalu'u hatta la yafkhara ahadun ala ahad, har ya zanto wani bai yi ma wani alfahari ba da shi dan wane ne ko asalinsa kaza ne. To Larabawa wannan kiyaye nasabar tasu ta tabbatar da cewa eh lalle su ne zurriyar Annabi Ibrahim. Shi yasa Allah kai tsaye yake magana da su akan cewa Annabi Ibrahim babansu ne, cewa jahidu fillahi haqqa jihadi huwa jitabakum wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj millata abikum Ibrahim. Allah ce ku yi fafutuka don tabbatar da addinin Allah, ku yi fafutuka da jihadi sosai. Huwa jitabakum shine Allah wanda ya zaɓe ku, wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj, bai sanya muku wani kunci a addini ba. Sai ya ce millata abikum Ibrahim, addinin babanku Ibrahim. Allah ya tabbatar da nasabar Qurayshawa zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, cewa a su jikokin Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Annabi Ibrahim kuma ya musu addu'a, Allah ya yi musu albarka, ya sanya albarka da alheri a cikin rayuwarsu ta addini da rayuwarsu ta duniya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ansa wannan addu'a, ya sanya tsatsan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito a cikin Larabawa. Sannan abu na biyu, Larabawa su ne suka kasance al'ummar da ba su tasirantu da wasu manya-manyan addinai ba waɗanda suke a wancan lokacin. Manya-manyan addinai da suke na wancan lokacin, addinin Yahudanci da addinin Masihan, wato Nasraniya, addinin Kirista da addinin Majusiya, da su ne manya-manyan addinai da suka kewaye su ta ko'ina. Idan aka duba za a ga cewa addinin Majusiya, wato addinin mutanen Farisa, ya mamaye yankuna masu yawa tun daga wato kogin Khalij har zuwa kan iyakokin Yaman. Duk wannan addini ne ya zo ya mamaye su, addinin Majusiya. Sannan kuma Yahudawa su kuma sun mamaye dukkanin kasuwanni da manya-manyan kasuwanci na ƙasar Yaman da ƙasar Hijaz. Kusan duk su ne suka yi tasiri a cikin kasuwanninsu ta fuskar tattalin arziki. Sannan aka dubi ita kuma Nasraniya, wato addinin Nasara, shi kuma ya shiga ko'ina, ya mamaye wato tun daga kan iyakokin Yaman har zuwa kan iyakokin Sham, wato garuruwan da suka taho tun daga Yaman har zuwa Sham, addinin Kiristanci Shine addinin da ya shigo ta wannan ɓangaren, ya yi ƙarfi a wannan ɓangaren da sojojinsa da fada-fada da manya-manyan masana nasu. To amma duk da haka, duk da yadda addinin ya kewaye al'ummar Larabawa ta ko'ina, amma bai musu tasiri ba. Bai musu tasiri ba, duk da cewa an samu ‘yan ƙabilu kaɗan daga cikin ƙabilun Larabawa waɗanda suka rungumi addinin Kirista, amma ‘yan kaɗan ne, kamar abin nan Nasaran Najran da kuma irin su Algasasina waɗanda suka karɓi wani abu na addinin Kirista, amma mafi yawancinsu ba su karɓi addinin Kirista ba. Wannan kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi haka ne don ya zanto waɗannan addinan ba su yi tasiri a cikinsu ba, ta yadda idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikinsu zai sha wahala wajen ƙoƙarin dawo da su zuwa ga fiɗarsu ta asali. Sannan abu na uku, su ne mutane waɗanda suka rayu cikin ‘yanci, ba a yi musu mulkin mallaka ba. Wato Larabawa tun lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicce su suke rayuwarsu ta ‘yanci. Rayuwarsu ce take ta ‘yanci, duk da cewa ga wasu al'ummu nan masu ƙarfi da suke kewaye da su, da sun ci garuruwa daban-daban da ƙabilu daban-daban da al'ummu daban-daban da yaƙi, amma ba su iya cin ƙasar Larabawa, musamman Larabawan da suke na arewa, ba su iya cin su da yaƙi ba. Larabawan da suke na arewa su ne Larabawan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito a cikinsu, su ne al'arabul ariba, al'arabul mustariba, su ne Larabawan da suka zama Larabawa, jikokin Annabi Ismail alaihi salam. To su ba a samu wannan tasirin na mulkin mallaka a kansu ba. Akwai Larabawan kudu, su ne Larabawan Yaman, alqahtaniyun, su wannan an samu daga cikinsu waɗanda suka zama, amma cikin Larabawan, wato Larabawan arewa, ba a samu wannan ba. Don haka su ne Larabawan da ba a iya musu mulkin mallaka ba, duk da cewa ga dauloli nan masu ƙarfi da aka yi waɗanda suka yi mamaya a garuruwa daban-daban, amma ba su iya mamaya a yankin Larabawa ba. Ga Buktanassar wanda ya bautar da Banu Isra'il, Yahudawa, a Babila shekaru masu yawa, amma bai taɓa yin tunanin ya kai wa Larabawa farmaki ba. Allah bai bashi wannan ikon ba. Haka nan ga mutanen Girkawa da Romawa waɗanda su ma suka mallaki yankuna masu yawa tun daga Masar har zuwa kan iyakokin Iraq. Shekaru masu yawa suna mulkin waɗannan yankuna, amma ba su iya wato taka ƙafarsu ƙasashen Larabawa ba, ba su iya shigowa ƙasashen su ba. Haka nan ga lokacin da Alexander al-Maqduni ya yi da shi da halifofinsa, manya-manyan mayaƙan Romawa waɗanda suka ci garuruwa da yawa da yaƙi, amma ba su iya tunanin su shigo ƙasashen Larabawa da yaƙi ba, saboda ɗabi'ar da ƙasashen Larabawa take da shi, yanayin da yake na ƙasashen Larabawa, yanayi na guraren da yake da manyan duwatsu, ba irin su Alexander dama da shi da sojojinsa kawo hare-hare har da su ji su da yaƙi. Allah ya kare su da wannan. Sannan ga manya-manyan dauloli guda biyu wanda yankin Larabawa yake tsakiyarsu, manyan dauloli guda biyu waɗanda suke da faɗi a wancan lokacin, daular Romawa da daular Farisawa, wanda suka sa wato ƙasashen Larabawa ko yankin Larabawa a tsakiya, amma duk da haka ba su iya kai musu wani samame ko wani fari ba, ballantana su ci su da yaƙi. Bayan mutanen Habasha, nasaran Habasha, bayan sun yi nasara sun kama yankin Yaman da yaƙi, a wannan lokaci ɗaya daga cikin manyan kwamandojinsu shine Abrahata, shedan ɗinsa ya riya masa cewa ya kawo hari garin Makka, ya ci garin Makka da yaƙi har ma ya rushe Ka'aba. Amma daga ƙarshe ya Allah ya yi da shi, Allah ya aiko masa da tsuntsaye dodo-dodo, fa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Allah ya aiko masa da tsuntsaye dodo-dodo wanda suka riƙa jifansa da duwar watsu na ƙonannen yumbun wutar jahannama, ya mayar da su wato rididdigaggu kamar wato karmamin da aka ci aka rididdige shi.
To haka Allah ya yi musu, ya halaka su, ba su samu wannan nasara ba. To duka wannan kariya da Allah subhanahu wataala ya ta bawa yankin Larabawa, ya ta bawa al'ummar Larabawa, ba don wani abu ba ne saboda al'ummar Larabawa su ci gaba da zama al'umma ce da babu wata al'umma ko wani addini babba da ya shige su har ya musu tasiri a kwakwalensu, ya musu tasiri a tunaninsu, ya musu tasiri a zukatansu. Da zanto suna da wato zuciya wacce take a buɗe, babu wani abu da ya shiga ya kankane ta, ta yadda idan addinin musulunci ya zo musu ya kasa samun gurin zama a cikinsa. Sai ya zanto Ubangiji ya ba su wannan kariya, da ya zanto musulunci ya zo, wannan ƙarfin zuciya da Allah subhanahu wataala ya ba su ta zanto makamashi da suka yi amfani da ita wajen ɗaukar kalmar Allah. Sannan abu na huɗu, al'ummar Larabawa su ne al'ummar da ba su da wani ilimi rubutacce, ba su tasirantu da wani rubutaccen ilimi gurɓatacce ba. Kun san cewa akwai al'ummun da suke manya kamar Rumawa, kamar al'ummar Farisawa, kamar al'ummar Indiyawa da sauran al'ummu, suna da ilimin su da falsafar su wacce ke rubutacciya, wacce suke girmamawa, suke ɗaukanta wata shiriya ce gare su, ta yi tasiri a kansu, duk da cewa ilimin mutane gurɓatattu. To su Larabawa al'umma ce ummiya, ba sa rubutu, ba sa karatu, don haka ba su ma karanta wani abu na wani ilimi gurɓatacce da zai zo ya musu tasiri ba, wanda zai tsaya musu a ƙoƙon zuciya yayin da gaskiya ta zo musu, wannan ilimin kuma ya zanto ya hana su karɓar gaskiya, domin suna ga cewa su ma mutane ne masu ilimi. Mutanen Farisa da Rum da mutanen Indiya a wancan lokacin suna ji da ilimi, suna alfahari da ilimin da Allah ya ba su, da fasahar da Allah ya ba su, da wayewar da suke da ita, da falsafar da suke da ita. Don haka tana ɗaukan hankalinsu, tana sa su girman kai da jiji da kai. Don haka suna ganin suna da wani abin da ba wanda zai isa ya kawo musu wani da zai raba su da nasu. To amma su Larabawa ba haka suke ba. Allah subhanahu wataala ya yi magana game da waɗancan al'ummomi, ya ce afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina kanu min kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu akthara minhum wa ashadda quwwatan wa atharan fil ard fama aghna anhum ma kanu yaksibun walamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat farihu bima indahum min al-ilmi wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Allah subhanahu wata'ala yake cewa afalam yasiru fil ardi, ashe ba su yi tafiya a bayan ƙasa ba, fayanzuru su duba su ga yaya ƙarshen waɗanda suka gabace su ya kasance, kanu ashadda minhum quwwatan, sun fi kanu akthara minhum wa ashadda quwwatan wa atharan, sun fi su yawa, sun kuma fi su ƙarfi, sun kuma fi su barin gurabe a bayan ƙasa. Allah ya ce fa ma aghna anhum ma kanu yaksibun, amma abin da suke tsoruta suke aikatawa bai tsinana musu komai ba. Ubangiji ya ce falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, lokacin da manzanninsu suka zo musu da ayoyi da hujjoji bayyanannu, farihu bima indahum min al-ilm, sai suka riƙa alfahari da ilimin da suke da shi. Daga ƙarshe abin da suke yi wa izgili ya fada a kansu. Kaga Ubangiji subhanahu wataala a wannan ayar ya bayyana cewa waɗancan al'ummomi sun ƙi yarda da abin da manzanninsu suka zo musu da su, saboda suna ganin suna da ilimi, ilimin da suke da shi ba zai bar su su karɓi wani abu na shiriya ba. Suna ga suna da ilimi da wayewa, don haka ka aka musu wani abu na gidadanci ko na ci baya. To amma su Larabawa allunan zuciyarsu babu wani rubutaccen abu a jiki, in ma akwai wani abu bai wuce watsatsale irin na jahilci da na ainihin ƙauyanci ba. Dan watsatsale ne a ciki wanda in aka tashi goge shi ba za a sha wahala ba, bai kama zuciyarsu sosai ba. Abin nan da ake cewa aljahlul basit, aljahlul basit shine mutumin da bai sani ba kuma bai san bai sani ba. To kaga shi, afwan, wanda bai sani ba kuma ya san bai sani ba, bai sani ba kuma ya yarda bai sani ba. Kaga wannan ilmantar da shi ba zai wasa wahala ba. Kamar yadda muke ganin ga mu akan ƙasa amma ba mu san menene a can cikin ƙarƙashin ta ba. In an tambaye ka menene a ƙarƙashin ƙasa zaka ce baka sani ba. To saboda haka idan wanda ya sani ya zo yana maka bayani, ba za ka sha wahala ba wajen yarda da shi.
To wannan shine aljahlul basit, mutumin da bai sani ba kuma yadda bai sani ba. Jahilcin su ba aljahlul murakkab ba ne. Jahlul murakkab shine mutumin da bai sani ba kuma yadda bai sani ba. To wannan ilimantar da shi yana da wahala, domin shi yana ganin ya sani. Idan ka zo ga wanda bai sani ba ya yadda kuma bai sani ba, ka ce yaushe aka yi yaƙin Badar, zai ce maka ban sani ba. Yaushe aka yi yaƙin Badar, zai ce ban sani ba. To kaga wannan shi cikin sauƙi zaka karantar da shi sanda aka yi yaƙin Badar, ce masa an yaƙin Badar shekara ta 2 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda kace da shi yaushe aka yi yaƙin Badar, ya ce shekara ta 3, to in ba a yi sa'a ba sai kun yi rigima, kun kai ruwa rana kafin ya sauka daga cewa ta ukun ce. Kaga shi yana ganin ya sani amma bai sani ba, abin da ya sanin ba haka yake ba. Shi yasa suke cewa al-ilmu idraku shay'i ala ma huwa alaihi, idraku shay'i ala ma huwa alaihi. Ka fahimci abu a yadda yake, ba ka fahimci abu a baibai ba. Shi wannan yana ganin ya fahimci abin amma laisa ala ma huwa alaihi, a baibai ya fahimci shi. To shi yasa wanda yake da ilimi, wanda yake da aljahlul murakkab, yake da wuyar sha'ani. Inda har yana kan kujerar ya sani, to mu'amala da shi tana da wahalar gaske. To Larabawa jahilcin su jahilci ne wanda yake basit, ba su ma karanta ba, ba su ma yi wani bincike ba, ballantana a zo musu da wani ilimi su ce ba su yarda da shi ba. To wanda yana daga cikin hikimar zaɓo wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin wannan al'umma ta Larabawa. Sannan idan aka dubi inda suke zaune, inda Allah subhanahu wataala ya aje su, inda ya aje su su Larabawa a wancan lokaci, kuma su ne a tsakiyar duniya. Wancan lokaci su ne a tsakiyar duniya, ƙasashen Asiya ta gabashinsu, ƙasashen Afirka ta yammacinsu, sannan kuma iyakokinsu na arewa hanya ce wacce za ta kai ka har cikin ƙasashen Turai. Sannan ɓangaren da suke ɓangaren da ruwa yake Bahar Maliya, shi kuma zai kai ka zuwa ga wasu tsibirai da suke da nisa. Lokacin da Larabawa suka karɓi musulunci, suka yi fita domin yaɗa musulunci, suna fita ta nahiyar Iraki, nan da nan sai ga su sun shiga Iran, sun shiga Turkistan, sun shiga Khurasan, sun shiga Sistan, Balochistan, su ne Kabul, su ne India. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi ta wannan nahiyar har sun kai shiga cikin ƙasar India. Ta ɗaya nahiyar kuma ɓangaren Sham, lokacin da suka fita ta Sham sai ga su sun shiga Masar, sai ga su sun shigo Ifriqiya, yankin Afirka, sai ga sun shigo Algeria, sai Tunis, sai Marrakesh cikin ƙasar Morocco. Haka har suka sai ga su a Spain, sun fada cikin garin Spain. Haka nan ta ɓangaren ruwa shi ma nan da nan suka shiga Afirka, ta nan suka shiga Habasha, suka shiga Zanzibar, sai ga su a cikin tsibiran ƙasar India. Haka nan suka shiga tsibirin Jawa da Sumatra a cikin ƙasar Indonesia, sai ga su har sun iso ƙasar China. To ta wani ɓangare kuma sai ga tutocin musulunci suna kaɗawa akan tsibirin Cyprus da Crete da Sicilia a cikin ƙasar Italy. Saboda me? Saboda a inda suke ta ko'ina suka kutsa, to hanya ce da za ta kai su zuwa ga inda suke so cikin sauƙi. Wannan zai nuna maka hikimar da ta sa Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa wa al'ummar Larabawa ya zaɓa Annabi sallallahu alaihi a cikin al'ummar Larabawa, kasance su ya aje su a Ummul Qura, a Ummul Qura, uwar alƙaryu gaba ɗaya. Saboda haka cikin ƙanƙanin lokaci sai ga shi da'awar musulunci ta shiga ko ina a duniya. Duk guraren nan da na ambata, cikin ƙanƙanin lokaci da'awar musulunci ta kai nan. Yau da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a Indiya ko a China, to tafiyar da za a yi, tazarar da take tsakanin waɗannan garuruwa da ƙasar Spain ko Siciliya a cikin ƙasar Italy, to da tazara ce ba kaɗan ba. Idan daga Madina zuwa Madrid kilomita 7,000, to inda a ce daga India ne za a je Madrid, kilomita 8,000 ne. Kaga tafiyar ta ƙaru. Haka nan daga Madina zuwa Siciliya cikin Italy, tafiyar kilomita 4,600 ne da wani abu, inda a ƙasa za a tafi barran. To amma inda daga India ne za a tafi Siciliya cikin ƙasar Italy, to da za a shafe tafiyar kilomita 6,000 ne da 300 da wani abu. Haka nan da a China ake, wanda yake China in zai shiga Italy, To sai ya yi tafiyar kilomita 9,400. Maimakon tafiyar 6,000, zai tafiyar 9,400. Idan kuma daga China ne zai je Madrid a ƙasa, sai ya yi tafiyar kilomita 11,269. Saboda haka tazarar ta fi nisa da a ce a China ne aka yi annabi, ko da abin da kafin ya shigo mana nan ma kaga tafiyar da zai ba kaɗan bace. To amma a inda aka aje shi sai ya zanta ko ina suka keta, sai kaga cewa sun isa inda za su je a cikin sauƙi. Saboda haka zaɓin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'ummar Larabawa wacce ke garin Makka da Madina a cikin ƙasar Hijaz, to ba ƙaramin hikima bace Ubangiji ya nuna a gurin. Sannan kasancewar su ita ce al'umma wanda suke da shaja'a, suke da jarinta, ba sa tsoron yaƙi. Su a gurin su ma yaƙi shine wato wasan da suka fi so, shine favorite game ɗinsu, wasan da ya fi so Balarabe shine a wancan lokaci yaƙi. Shi yasa suka iya tsayawa suka fahimci al'ummomi da hukumomi na duniya gaba ɗaya su kaɗai. Suka ƙalubalanci Kaisara da Kisra, Kaisara na Rum da Kisra na Farisa, suka ƙalubalance su a lokaci guda. A lokaci guda al'ummar Larabawa, sahabbai suke yaƙi da daular Rumawa ta ɓangaren Iraki da kuma daular, wato daular Rumawa ta ɓangaren Sham da kuma daular Farisawa ta ɓangaren Iraki. A lokaci guda suka iya fuskantar waɗannan manya-manyan dauloli biyu da yaƙi, kamar a ce a wannan lokaci, a lokaci guda wata ƙasa ta tsiri yaƙi da Amerika da Rasha, tana yaƙi da Amerika kuma tana yaƙi da Rasha. To ka san in ba ta san mai ta taka ba, sai ka san ta tsokano abin da ya fi ƙarfinta. Kuma a wannan lokacin ba yawa ne da su ba, sannan ba wani makami ne na a zo a gani ba. Ba su da yawa, sannan ba su da wani makami na a zo a gani. Amma duk da haka Allah ya ba su nasara gagaruma. Wannan yana nuna maka irin jaruntar da suke da su. Sannan kuma abu na bakwai, mutane ne waɗanda suna da hamas, suna da kishin abin da duk suka sa a gaba. Duk abin da suka rungume shi to da gaske suke. Ba sa masa riƙon sakarin kashi. Za su riƙe abin, za su yi shi da gaske don sun yarda da shi. Shi yasa tun da suka fara sha'anin harkar da'awa ta musulunci, suka kuma rungume ta hannu biyu biyu, har zuwa yau ba su saki ba. Har zuwa yau al'ummar Larabawa ba su saki sha'anin da'awa ba, kira zuwa ga addinin musulunci. Haka suka ɗauko addinin musulunci suka yi dakonsa, manya-manyan duwatsu ba su hana su wucewa ba, haka nan tekuna manya-manya ba su hana su ketawa ba. Haka suka keta suka shigar da tauhidi ko ina da ina a duniya. Sannan abu na takwas, mutane ne da suke faɗar gaskiya, ba sa ƙumbiya-ƙumbiya, wato jaruntarsu ba ta taƙaita a gangan jikinsu ba kaɗai, jaruntarsu ta haɗa hada jarunta ta zuciya, jarumai ne har a zuci, abinda suka yarda da shi shi suke furtawa, ba sa furta abinda ba shi ne a zuciyarsu ba. Wataƙila wani ya ce ta ya aka yi aka samu munafukai a cikinsu? Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madina maradu 'ala an-nifaq. Ta ya aka samu munafukai? Eh, an samu munafukai a Madina ne, ba a Makka ba. A Madinan ma sakamakon cakuduwa da Yahudawa, a nan ne suka koyi ɗabi'ar munafici, amma ba ɗabi'ar Balarabe ba ce. Haka munafici ɗabi'a ce ta Bayahude, saboda haka a nan ne suka koya. Amma ba haka ba, su mutane ne waɗanda suke suraha, masu faɗar abin da yake cikinsu, ba su da jirfin ciki. Idan suna son ka, suna son ka, za su kuma gaya maka suna son ka. Idan ba sa son ka, ba sa son ka, kuma za su gaya maka ba sa son ka. Saboda haka la yakhafuna fillahi lawmata la'im, suna bisa fitirarsu. Shi yasa in suka ga gaskiya, in gaskiya ta zo musu ba su fahimce ta ba, za su yaƙe ta. In kuma suka fahimce ta, so za su yaƙi don ba ta kariya. In ba su fahimce ta ba, za su yaƙe ta iya yaƙi. In kuma suka fahimce ta, za su ba ta kariya kuma da jininsu da gangar jikinsu. Shi yasa Suhail ibn Amr, lokacin da aka zo rubutun sulhul Hudaybiyya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin takardar sulhu aka rubuta cewa hadha ma qada alaihi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abinda Annabi sallallahu aka ce, aka faɗi sunan Annabi Muhammad ibn Abdullah, aka ce Rasulullah, manzan Allah, yayi wato yarjejeniya da shi da Qurayshawa. Sai Suhail ibn Amr, wanda shine wakilin Qurayshawa, sai ya ce a dakata, shi bai yadda a ce Rasulullahi ba. Ya ce wallahi law kunna na'lamu annaka Rasulullah ma sadadnaka 'anil baiti wala qatalnaka. Ce wallahi da mun san kai, mun yadda kai manzon Allah ne, to ba za mu hana ka zuwa ɗakin Allah ba, kuma ba za mu yaƙe ka ba. Saboda haka tunda suka yaƙe shi, su a ransu ba su yadda shi ne ba, inda kuma sun yadda shi ne to ba za su taɓa hana shi ba. Haka nan lokacin da yaƙi ya yaƙi a ma'arakatul Yarmouk, yaƙin Yarmouk, yaƙin musulmi lokacin Sayyidina Abubakar da Rumawa, yaƙi ya tsananta a lokacin Ikrima ibn Abi Jahl bayan ya musulunta. Ikrima bayan ya musulunta, da yaƙi yayi yaƙi, yaƙi ya tsananta, yayi tsanani, sai yake cewa qataltu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi kulli mawtin wa afirru minkum al-yawm. Na yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama a guri, a wurare ba kaɗan ba, a guri, a wurare ba ɗaya ba, sai a yau ne zan gudu in bar ku, zan guje muku. Wato abin da yake nufi a nan shine, a lokacin da yake kafiri kafin ya musulunta, duk inda ake yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙe shi. Sai yanzu da ya musulunta kuma yana yaƙi da maƙiyansa, sai ya ja baya ya gudu. Sai ya yi kira, ya yi shela, ya ce man yubayu ala al-maut, waye zai yi mun mubaya'a akan mu mutu? Wanda ya yarda ya mubaya'a da shi ya zo suka yi mubaya'a, ya kutsa, bai gushe ba yana yaƙi, a sara ya sara, a sare shi ya sara, aka yi masa kace-kace har ya mutu shahidi. Abinda zai nuna maka anan shine yana gaya maka cewa lokacin da ya yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ganin shi ba manzon Allah bane, bai yarda da manzanci shi ba, kuma ya tsaya yayi yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu da ya gane Annabi gaskiya ne, ya karɓi addinin sa, sai a zo kuma ya yaƙi domin kare gaskiyar kuma ya gudu? Ce ba zai gudu ba. To wannan yana nuna maka cewa mutane da suka sifanta da jarumta, sannan suka sifanta da faɗar gaskiya da tsayawa akan gaskiya, abinda duk suka yi imani da shi to za su tsaya su yi aiki da shi ba tare da sun sake shi ba. Sannan kuma na tara, sun kasance mutane ne masu hankali, masu hikima. Mutane ne da Allah ya ba su hankali, sannan kuma ya ba su hikima. Wato duk da cewa yawancinsu ummiyai ne, ba su iya rubutu ba, ba su iya karanta rubutu ba, amma mutane ne masu hankali, masu hikima. Idan mutum ya dubi irin abin da suka zo da shi na nuna fasaha da ƙwarewa ta ɓangaren siyasa, ta ɓangaren ilimi, zai yarda cewa lalle waɗannan mutane ne da Allah ya ba su hankali, ya ba su kuma hikima isasshiya. Ko ba komai ba, yadda suka yi mu'amala da manya-manyan ƙasashe masu waɗanda suka daɗe da ci gaba, suka daɗe da ilimin falsafa irin Rumawa da Farisawa, da irin yadda suka riƙa musanyan takaddu a tsakaninsu, su faɗa su faɗa, a zo da wata matsala ko wani batu mai wahalar sha'ani, su iya kawo mafita daga cikin wannan batu akan wannan batu. Wannan zai tabbatar maka da cewa mutane ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba su hankali mai zurfi kuma ya ba su hikima mai zurfi. Saboda haka kaga masu irin wannan hankali da hikima sun cancanci ya kasance daga cikinsu aka zaɓo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na 10, mutane ne masu kaifin ƙwaƙwalwa da ƙarfin ƙwaƙwalwa, da kaifin ƙwaƙwalwa da ƙarfin ƙwaƙwalwa. Ƙwaƙwalwarsu tana da kaifi ƙwarai da gaske wajen gano abu, mutane ne masu wayo wajen gane abu, sannan kuma suna da ƙarfin ƙwaƙwalwa, da abin da suka ji to sun riƙe shi. Wannan kuma fitira ce ta Ubangiji. Duk sanda mutum ya zanto yana da rauni ta wani ɓangare, sai kaga kuma Allah subhanahu wataala ya bashi ƙarfi ta wani ɓangare. Da zai zanto suna da rauni ta ɓangaren ilimi na nizamiya, ba su da wani ilimi tsararre rubutacce kamar yadda sauran al'ummu suke da su a wancan lokacin. Saboda haka ba su da inda suke tara abubuwa su taskake su, su yi rubuce-rubuce, su killace abubuwansu, ba su da wannan. To.
To sai Allah ya musanya musu kuma da basira mai ƙarfin gaske, da ƙwaƙwalwa mai ƙarfin gaske, mai kaifi ko mai ƙarfi. Saboda haka duk abin da suka ji, to sun ji kenan, sun riƙe, ba maganar cewa sun manta da abin da suka ji. Wannan kuma hikima ce ta Ubangiji. Duk gabar da ka fi amfani da ita, sai ka ga cewa wannan gabar tana ƙara samun ƙarfi da ƙwarewa a cikin amfanin da kake yi da ita. Duk gabar da ka fi amfani da ita a jikinka, ko hannunka, shi ka saba ɗauka da shi ka aje da shi. Wanda ya rasa hannu sai yake amfani da ƙafarsa, to sai ka ga cewa ƙafarsa yau da gobe ta saba. Yadda kake sarrafa abubuwa da hannunka, shi kuma haka zai sarrafa abubuwa da ƙafarsa. Wanda Allah ya hana masa ido, sai kaga ya musanya masa shi da ƙwaƙwalwa kuma ta riƙe abubuwa. Sai kaga kai abin da za a yi ta nanata maka kana mantawa, shi da an gaya masa sau ɗaya zai iya dawo maka da shi cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma ko bayan wani lokaci ka zo ka same shi ka tambaye shi, zai gaya maka wannan abin da ka gaya masa shi bayan tsawon lokaci. To wannan haka Ubangiji yake sha'aninsa. In ya raba ka da wani abu, sai kuma ya musanya maka shi da wani abu daban. To haka Allah ya musanya musu da suka rasa tsarin karatu na nizami, sai Allah subhanahu wata'ala kuma ya ba su ƙwaƙwalwa mai ƙarfi. Akwai sanda aka zo aka karanta kasidar Umar ibn Abi Rabi'a, min ali Nu'min anta gadin fa mubkiri gadata gadin amsa'ihim fa muhajjiri. Kasida ce mai baiti 75 da wani abu. A zama ɗaya aka karanta, Abdullahi ɗan Abbas ya kuma dawo da ita yadda take daga farkon ta har ƙarshe a zama ɗaya. To haka Allah ya ba su irin wannan zarangwana da irin wannan wato ƙwaƙwalwa mai kaifi ƙwarai da gaske. To saboda haka wannan shi kansa wani tanadi ne Ubangiji subhanahu wata'ala yayi na ya tsare shari'arsa ta hanyar ƙwaƙwalansu. A tsare shari'arsa, ya tsare alƙur'aninsa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ƙwaƙwalen da Allah ya ba su. Haka duk abin da suka gani ko suka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sun ji kenan, sun fahimta kuma sun kiyaye shi. Ya zanto wannan ya taimaka wajen wato kiyaye shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. To duk da waɗannan abubuwa da muka ambata, waɗanda muka ce suna daga cikin dalilai da yasa Allah subhanahu wataala ya zaɓo Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin irin wannan al'umma da ta fito daga wannan wuri, ba za mu gushe ba muna nanata cewa wannan duka zaɓin Allah ne. Shi ya ga dama ya yi wannan zaɓin tun fil azal, tun daman can. Allah subhanahu wata'ala ya san za su rayu cikin ɓata, za su rayu cikin duhun jahilci, to amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya aje musu irin waɗannan sifofi, ya aje irin waɗannan sifofi masu kyau a tare su. Saboda me? Saboda akwai ranar da za ta zo Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana addinin su a cikin sa. Waɗannan sifofi su za su taimaka wajen fito da wannan addinin da yaɗa shi da bashi kariya a duniya. To haka Ubangiji subhanahu wataala yayi irin waɗannan ɗabi'u da muka ambata da Larabawa suke da shi, Farisawa ba su da shi, Indiyawa ba su da shi, mutanen Rum ba su da shi, Turkawa ba su da shi, baƙar fata ba mu da shi. Duk ba mu da waɗannan sifofin da aka, in ma muna da su, to ba su kai wanda suke tattare da waɗannan mutanen ba. Su suna da su, wato sifofin sun kai gaya, sun kai matuƙa a tare da su. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya tattara wannan amanar duka, da ya tashi danƙa ta sai danƙa ta a hannunsu, sai ya aiko da manzan daga cikinsu, ya karantar da su, su kuma suka karantar da duniya. Imam Muslim da Tirmizi sun rawaito hadisi daga Wathila ibn al-Asqa, yake cewa naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'il, wastafa Quraishan min Kinana, wastafa min Quraish bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Allah subhanahu wata'ala yake ce, Annabi yake cewa Allah ya zaɓo Kinana, kabilar Kinana, daga ‘ya'yan Annabi Ismail.
Ya zaɓo Ƙuraishawa daga cikin Kinana, daga cikin Ƙuraishawa kuma ya zaɓo gidan Banu Hashim, daga gidan Banu Hashim kuma Allah ya zaɓo ni. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓu, daga zaɓaɓɓu, daga zaɓaɓɓu, daga zaɓaɓɓu. Saboda haka daga ko'ina sai da Allah ya zaɓo shi. Saboda haka ya taho ne cikin zaɓi na Ubangiji. To duk yadda za mu faɗi irin sifofi da wannan al'umma ta Larabawa ta sifanta da shi, wanda ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wannan zaɓi, ba za mu manta da cewa wannan kuma zaɓi ne na Allah tun fil azal ba. Tun fil azal haka Allah ya yi abinsa. Imamu Ahmad da Tirmidhi sun rawaci hadisi, sanadinsa hasan ne fi shawahid, daga Al-Muttalib ibn Wada'a, ibn Abi Wada'a, yake cewa Al-Abbas baffan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo wajensa wata rana, faka'annahu sami'a shay'an, kamar ya ji an faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata magana mara daɗi, saboda ta ɓata masa rai, ta ɓata masa rai. Don haka ya zo ransa a ɓace, yaya kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam wani zai riƙa faɗar irin wannan magana mara daɗi a kansa? Annabi ya gan shi, sai Annabi ya ce da shi, "Man ana?" Ya tambayi baffansa Abdullahi Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, ya ce da shi, "Man ana? Ni wane ne?" Sai dukkan sahabbai suka ce, "Anta Rasulullah, anta Rasulullah alayka salam, kai manzon Allah ne." To ba wannan Annabi yake so su ji ansar ba. Sai ya ce da su, "Ana Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, inna Allah khalaqa al-khalqa faja'alani fi khairi firqa, thumma ja'alahum firqatayn faja'alani fi khairihim firqa, thumma ja'alahum qaba'il faja'alani fi khairihim qabila, thumma ja'alahum buyutan faja'alani fi khairihim baitan wa khairihim nasaba." Sai ya ce da su, "Ana Muhammad ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalib," ce ni Muhammadu ne dan Abdullahi dan Abdul Muttalib. Ya ce lalle Allah ya halicci halitta, yana nufin ya halicci mutum da aljan. Allah ya halicci halitta, ya halicci mutum da aljan. Faj'alani fi khairihim, sai Allah ya sanya ni cikin mafi alkhairin halittar. Su ne me? Su ne mutane. Ya halicci mutum da aljan, sai ya zaɓi cikin halittun, sai ya zaɓi mutane, sai ya sa ni a cikin su dan su ne mafi alkhairi. Thumma ja'alahum firqatayn, su waɗanda mafiya alkhairi su ne mutane guda biyu, sai Allah ya sanya su firqa guda biyu, wato ya sanya su ɓangare biyu, ya sanya su Larabawa da waɗanda ba Larabawa ba, Larabawa da Ajamawa, wato Larabawa da kuma mu. Faj'alani fi khairihim firqa, sai Annabi ya sanya ni a cikin mafi alkhairin, su ne waɗanda suke Larabawa ba Ajamawa ba, wato Larabawa ne da wanda ba Larabawa ba, ba wai mu kaɗai ba ne wanda ba Larabawa ba, duk da Bature da Baturki da Bafarisi, dukkan mu muna duk Ajamawa ne. Kan ku ɗauka mu kaɗai ne ajamin, ba mu kaɗai ba ne. Larabawa su kaɗai ne kawai Larabawa, sauran kuma azas ne. Yawwa. To saboda haka sai ya sa ni a cikin mafi alkhairinsu. Sannan sun maja'alahum qaba'ila, sai sanya Larabawa suka zanto ƙabilu ƙabilu ne. Faja'alani fi khairihim qabila, sai ya sanya ni cikin mafi alkhairin ƙabilarsu, su ne Ƙuraishawa, sai ya sa shi daga cikin Ƙuraishawa. Sun maja'alahum buyutan, sai ya sanya Ƙuraishawa suka zama buyut, gidaje ne, su ne suke kira al-butun. Faja'alani fi khairihim baitan, sai ya sa ni a cikin mafi alkhairin gida, shine gidan Banu Hashim. Fa ana khairuhum nafsan, ni ne mafi alkhairin su ta fuskar zati na, halittata. Wa khairuhum baitan, kuma ni ne mafi alkhairin su ta fuskar gidan da na fito, wato ta fuskar gidan da ya fito da nasabar da ya fito. Saboda haka kaga Allah subhanahu wata'ala duk ya duba abin da ya duba, ya fifici ɓangaren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito akan duka wani ɓangare da ba annan Annabi ya fito ba.
Shi yasa Larabawa ko mun lalacewarsu, idan ka kwatanta su da sauran al'ummu, to za ga cewa sun fi dama-dama. Duk lalacewar da za su yi, ba za ka haɗa su da waɗanda ba Larabawan ba. Alkhairi yana tare da su. Mutane ba za su san wannan ba sai sun yi mu'amala da masu addinin cikinsu, ba wanda suka saki addinin ba, tunda koyarwar addini ita ce take dawo da mutum kan fiɗirarsa ta asali. Idan ya saki fiɗirarsa ta asali, to sai in ya saki addini, sai koyarwarsa, sai fiɗirarsa ta asali ta gurɓace. An gane? In ya bar addini, to fiɗirarsa ta asali, halittarsa ta asali da ya masa, sai ta gurɓace, sai ta lalace. Ta haka in ya dawo kuma addini, to sai kaga kuma ya dawo da wato da asalinsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Khiyarukum fil jahiliyyati khiyarukum fil islam idza faqahu." Wanda suke zababbun ku a jahiliya, su ne za su zama zababbun ku a musulunci in suka yi ilimi, suka san addini. Saboda haka duk lokacin da suka saki addini, sai su koma kamar maguzawan, ba su da sauran ba bambanci. Amma in suka da addini kuma, to sai kuma su yi zarra. An fahimci wannan? Saboda haka suna nan da martabar su matuƙar za su riƙe addinin su. Idan suka saki addinin, to za su koma cikin wancan jagwalgwali, ci bayan da da suka bari a baya na jahiliya, lokacin da waɗancan al'ummomin suka ci gaba, su suna baya. Addinin musuluncin kuma ya zo ya sa su, su suka zanto a gaba, waɗancan suka dawo baya. To da zarar suka saki addinin, to za su sake koma baya. Saboda haka wannan shine sirrin, ba wai sirrin yana cikin jinsin ba. Jinsin asalinsa Allah ya yi masa albarka. Jinsin Balarabe, in muna magana akan jinsi, ba muna magana akan ɗaiɗaiku ba, ba muna magana akan wane da wane da wane ba. Jinsin Balaraban Allah ya masa albarka, shine ya saki hanyar Allah, sai Ubangiji subhanahu wataala ya mai da shi waccan rayuwar tashi kafin zuwan Annabi, ya ce, "Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin." Wannan batan shine zai kuma dawowa matuƙar ya saki wannan koyarwar da annabin ya zo ya masa. Shi yasa Sayyidina Umar, da bayan an ci Farisa da yaƙi, an ci daular Farisa da yaƙi, Furs an ci su da yaƙi, yake gaya wa sahabbai cewa Allah ya ɗaukaka mu ne da wannan addinin. Idan muka ce za mu nemi ɗaukaka a cikin wani abu ba wannan addinin ba, to Allah zai kaskanta mu. Saboda haka in yau kuna ga akwai wasu al'ummomi na Larabawa da suke cikin kaskanci, ba komai ya ja musu kaskancin ba, ba jinsinsu na Larabawan ne ya ja musu kaskanci ba, barin abin da ya ɗaukaka su a baya shine ya ja musu kaskanci. Wanda kuma kowane ne yau ya saki addinin Allah, to zai rayu cikin kaskanci, zai rayu cikin kaskanci ne, kuma ba zan ɗauke masa kaskancin ba sai ya koma zuwa ga addini. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Allah ba zai ɗauke mana kaskanci ba hatta tarji'u ila dinikum, sai kun koma zuwa ga addini. Saboda haka addinin shi ya ɗaukaka su, shi kuma ne zai tsare musu ɗaukakar da zarar suka bar shi za su koma cikin kaskanci. Amma jinsin Larabawa jinsi ne mai daraja, kamar yadda kuka ji Annabi ya faɗa. Ba magana ta bace, inda so samu ne zan so jinsi na ne yafi, amma magana ce ta addini. Ƙudurci cewa jinsin Larabawa shi ya fi falala, wannan addini ne mu a gurinmu, ba wai wani abu bane. In ba addini bane, sai mu dawo mu ce jinsin mu, mu baƙaƙe, shi yafi, sai kuma mu tafi neman hujjoji, kuma ba za mu rasa ba. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.